وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، أنواع مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah malaukakin sarki a farko da ƙarshen al'amari na sake haɗa fuskokinmu da ya yi a wannan shiri namu mai albarka, kamar yadda kuka sani, wanda muka sanya mu suna Harshenka Linzaminka. Sannan idan wanda 'yan uwa da muke tare ba ku manta ba, wannan shi ke alamta zagayowar shirin namu karo na 19. Cikin taimakon Allah Maɗaukakin sarki, a darussan da suka gabata, ko in ce a darasinmu na ƙarshe, wanda har yanzu ba mu fita ƙarƙashin matashiyan zunubin da muke aikatawa da harshenmu wanda ya shafi la'anta ba. Mun zo gab da ƙarƙarewa a wancan lokaci, sai lokaci ya mana halinsa. Idan kuma ba ku manta ba, mun tuƙe ne na misalin da ke nuna haramcin la'antar mutumin da yake ɗan uwanka ne musulmi, kuma musamman ya zamto ma yana raye, wanda mun kawo maganan mutumin da aka zo da shi aka yi masa haddi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wani daga cikin sahabbai ya la'ance shi, yake cewa me ya kai yawan haddin da aka yi ma wannan mutumin? Ma'ana an masa hukunci, an mai bulala na sanadiyan shan giya, ba ɗaya ba, ba biyu ba, an yi masa to da yawa. To da wannan muka yi maganan amsan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa masa da cewa la takunu aunan ala akhikum, la takunu auna shaytani alaihi, kada ku zama mai masu taimakon shaiɗan a kansa, kada ku taimaki shaiɗan akan wannan ɗan uwan naku. Ma'ana kuka la'ance shi ya ƙara ɓata, ya dilmiya cikin barna, kun ga kun ba shaiɗan daman da zai ƙara ɓatar da shi, ba kuma maslaha ba ne wannan na addinin musulunci. Domin an turo annabawa da manzanni ne don su zama rahama ga mutane, su kuɓutar da su daga datti na saɓan Allah zuwa ga tsafta, zuwa ga na wanda yake shine yi ma Allah da'a. To wannan ita ce ruwaya ta farko da ta yi magana akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wannan sahabi amsa da shi lokacin da ya ji ya la'anci wannan mutumi da yake shan giya har aka yi masa bulala ba karo ɗaya ba, ba karo biyu ba. Sannan a wata ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wannan sahabi ya buɗe baki sai yake cewa la takunu auna shaitani ala akhikum, kada ku zama mataimakan shaiɗan akan ɗan uwanku. Ɗoriya akan wancan ruwaya in mun kula shine Annabi sallallahu alaihi ya ce kar ku zama masu taimakon shaiɗan a kansa. Ma'ana nan Annabi sallallahu alaihi na ƙara jingina mana cewa ashe da ruɗin shaiɗan ya sanya wannan abu ya faru da shi, sannan kuma mu ya kamata ne mu taimake shi wurin ganin ya gyara laifukansa, ba mu zamto da za mu la'ance shi kuma ya ƙara dilmiya a cikin abin da yake na saɓan Allah ba. Sannan a wata ruwa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma yayi kada ku kuskura ku la'ance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗai kada a la'anci wannan mutumi wanda aka gan shi yana shan giya. Ya ce fa wallahi ina muku rantsuwa da Allah, ma alimtu, ban san wani abu ba dangane da wannan mutumin, illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, face na tsananin san Allah da manzansa. Kamar yadda muka sani, Imam Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi. To me za mu fahimta a cikin wannan magana na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ma'ana ina nufin maganarsa ta ƙarshe da ya ce ina rantsuwa da Allah ban san wani abu ba game da wannan mutumin Face yana son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu a nan ba fa sallah yayi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ba kuma zakka ya bayar ba ko sadaka ko taimakon addini ko ya ba da dukiyar shi a taimaki addini Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Me yayi? Abinda zaka fahimta dan uwa musulmi shine akwai alaman koma ma Allah ga wannan mutumin, sannan kuma akwai alaman tuba a cikin al'amuransa. So duk ko lokacin da aka samu mutum musulmi yana aikata zunubi, yana aikata wani abu na saɓon Allah, tsoron Allah shi ya kai ga ya kasa samun natsuwa har ya kawo kan shurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da daman a yi masa hukunci a ladabtar da shi kamar yadda shari'a ta hukunta. Wannan alama ce ta ya gummace kunyan duniya a bisa kunyan lahira. Ya gummace kunyan duniya a bisa kunyan lahira. To idan ko har haka ne, mu a yau sai ka ji ana cewa wasu wanda ba su san Allah hakikanin sani ba, sai mutum ya rinka cewa ai da kunyan duniya wanda ta lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwa musulmi, me ka san ake nufi da lahira? Shin ko ka san kwanciyar kabari yanda yake kuwa? Dan uwa, kana tunani game da zafin raɗaɗin fitar rai kuwa? Wai ko ka san tashin alkiyama yanda al'amarin ta yake ya dan uwa musulmi? Wallahi na tabbatar da za mu bibi ayoyi da hadisai da suka yi magana game da firgici da razani da wahalan alkiyama, zai wahala kana mutum musulmi ka faɗi irin wannan magana. Sai dai ruɗi na shaiɗan ya ɗibi wasu daga cikinmu, Allah ka shiryar da mu. To a cikin haka yan uwa musulmi, ƙarƙashin wannan faɗi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wallahi bai san wani abu ba face wannan mutum yana son Allah da manzansa. Na farko sai wannan ke nuna maka cewa ashe tuba, yankewa daga zunubai, yana sa Allah ya so mutum. Tun daga shi yankewa daga zunubi har yi ƙoƙarin a tsarkake shi don kar ya je gaban Allah da laifi. To kuma daga cikin mutanen da Allah madaukakin sarki ya ambata yana son su, kamar yadda in Allah ya so ya yarda a cikin shirin da za mu rinƙa yi wanda za mu sa matake zaɓaɓɓun Ubangiji, za mu ji ire-iren waɗannan misalai daga cikin Alƙur'ani mai girma na mutanen da Allah ta'ala ya faɗa a fili ƙarara cewa Allah yana son waɗannan mutanen. Ka san ko soyayyen Allah ba kamar soyayyen wani mai kuɗi ne a gidan duniya ba. Soyayyen Allah maɗaukin sarki ba kamar soyayyen wani mai mulki ba ne a doron ƙasa. Sabili da duk wanda ke da mulki nashi kan gushe, amma na Allah yana tabbatuwa. Hakanan duk wanda ke da dukiya, to watan wata rana ko dai a rasa dukiyan ko a rasa mai dukiyan, amma shi Allah Maɗaukakin sarki ba za a taɓa rasa shi ba, domin shi ne alhayyul qayyum. Sannan arzikin Allah baya ƙarewa, domin yana cewa ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Duk abin da ke tare da ku yan uwa musulmi mai ƙarewa ne, amma abin da ke wurin Allah mai wanzuwa ne, baya ƙarewa. To don haka idan ka tashi neman soyayya ɗan uwa musulmi, neme ta wurin wanda yake mai karamci ne, neme ta wurin wanda yake mai kyauta ne da ba shi da buƙata ma daga gare ka. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. To Allah ta'ala sai gashi manzo Allah na cewa bai san wani abu game da wannan mutumin ba face wannan mutumin yana son Allah da manzansa. Allahu akbar. Ya Allah ka sa mu cikin waɗanda kake so. Allah ka tausaya mana, ka sanya mu cikin waɗanda kake so ka yarda da su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi wannan mutumi ku gani fa zunubi ya aikata, amma sakamakon koma ma Allah da yi, da sakamakon ganin me zai yi ya kankare mai wannan zunubi, ya sa manzo Allah ya ce Allah yana son Allah da manzansa. To kuma Allah madaukin sarki na cewa inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah ta'ala yana son masu tuba da komawa zuwa ga Allah, sannan Allah madaukin sarki yana son masu neman tsarkaka daga zunubansu da laifukansu. Allah ka azurta mu da irin wannan. Allah ta'ala ka datar da mu da abin da kake so kuma ka yarda da shi. Kamar yadda kuka sani yan uwa musulmi, a bisa al'adan shirin namu kullum ƙoƙari muke yi mu fito da Abin da ke laifuka ne da muke aikata su da harshenmu. Ƙoƙari muke yi mu fito da waɗannan laifuffuka domin ganin yadda za mu gyara su. Yanzu kun kalla, in kuna tare da ni da kyau, za ku ga duk waɗannan laifukan an tattauna su ne a kan ƙoƙarin kare mutunci da alfarman ɗan adamtaka, ballantana ma musulmi. To addinin musulunci, kamar yadda kuka sani, addini ne mai kyau, addini ne mai tsari, addini ne mai kare mutuncin dukkan wani mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, ya ladabtar da mu dukkan wata hanya da za ta kai mu zuwa ga rahama. To wallahi yana daga cikin kyawun musulunci, ba ma mutumin da yake yana raye ba a zage shi ko la'ance shi ko a ci masa mutunci. Musulunci ba ga waɗannan kaɗai ya kare ma mutunci ba. Abin da zai kai mu gaba na gaba na wannan shirin namu daga cikin laifuffukan da muke aikatawa shine sabbul amwat, zagin mutanen da masu mutu sun bar duniya. Allahu akbar. Ɗan uwa, ƙara fahimtar kyawun musulunci a cikin wannan al'amari. Wai yanzu darussanmu na baya sun nuna hatta dabba kan mu la'ance shi, hatta ɗan adam kan mu la'ance shi. To wai yanzu ma musulunci na ƙoƙari ya nuna maka yana daga cikin laifi wanda ya faɗi ya mutu ma ka je kana zagin shi. Wannan laifi ne a shari'ar musulunci, kuma yana daga cikin zunuban da ku kun sani a cikin al'umman da muke rayuwa a yau. Dama abin da ya fi komai sauƙi shine a zage ka a bayan idonka, ballantana ma a ce ka mutu. In kana raye, kila wani dalili na sa iya kasa zagin ka, ko kana da mulki wanda ake tsoron ka iya ma mutum uquba, ko kana da dukiya wanda ake da kwaɗayin a ci daga gare ta, ko kana da kwarjini wanda ake ganin haibanka ba lallai ne a iya faɗi a gabanka ba. Amma da ka ba da baya, namanka ya fi komai sauƙin kacaccalawa a ci. Ballantana a ce yau an mai da ƙasa an rufe fuskanka a cikin ban ƙasa, ai fa sai inda ƙarfi ya ƙare ga masu irin wannan mummunan ɗabi'a. ‘Yan uwa musulmi, har wa yau akwai hadisi daga Nana Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare ta, uwar muminai, wanda take mafiya soyuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa tabbas Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tasubbul amwata, kada ku rinka zagin waɗanda suka riga suka mutu, kar ku rinka zagin dukkanin mutumin da ya mutu, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, domin sun riga sun riski abin da suka aikata. Ka san dan uwa musulmi, baka da wani gida a gidan lahira face gidan da ka gina ma kanka a nan gidan duniya. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. An-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Rai takan rinka kuka da jin raɗaɗi a lokacin da ta rasa wani tarkace na gidan duniya. Alhalin kowa ya sani, duk lokacin da kake da ƙarancin ko matsai a gidan duniya, to lokacin kake da ƙarancin matsaloli. Duk lokacin da kake da wani yalwa na gidan duniyan nan, to kuma matsalolinka ƙaruwa suke yi. To amma mutum ya sani ba shi da wani gida da zai zauna a ciki bayan barinsa duniya face gidan da mutum shi ya gina da kanshi a nan gidan duniya ɗin. Idan mutum ya kyautata wannan ginin nashi ta hanyar kiyaye abin da Allah ya ce kara aikata na zunubai, ta hanyar ƙoƙarin tsayar da wajibai, ta hanyar ƙoƙarin ƙara ma kai matsayi da daraja da aikata na filfili, to duk wanda ya yi wannan, duk wanda ya tsaya ya aikata irin wannan, to lallai ya gina gida, gida mai kyawun gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam a har kullum ba shi da abin da ya fi ba muhimmanci kamar ganin ya tsarkake ma mutane aƙidansu, Ya nusar da su zuwa ga abin da zai kai su zuwa ga rahama, ya yi ƙoƙarin kau da su daga dukkan wani abin da zai kai su zuwa ga fushi ko azaban Allah. To ɗan uwa musulmi, ba ka fa da wani gida da za ka zauna a ranar alƙiyama, wallahi sai gidan da ka aikata a nan. Wannan numfashi da kake gani a jikinka, da lafiya da Allah ya baka, da lokaci da Allah ya baka, da dukiya da Allah ya baka in kai mai dukiya ne, da mulki da Allah ya baka idan kai mai mulki ne, da fasaha da basira da Allah ya baka, wallahi ba su da bambanci da jari da ake ba mutum domin ya kasuwanci. Idan ka sana'anta su, idan ka yi amfani da su wurin ƙarar da su wurin abin da Allah yake so, ko shakka babu kai za ka fi kowa farin ciki da irin sakamakon da za ka riska a ranar alkiyama. Hakanan idan mutum ya yi amfani da shi a kishiyar haka, to wannan ma wallahi shi ne abin da mutum zai nadama a kai ranar alkiyama. Shi yasa yake da kyau, babban makasudin wannan shirin namu shine mu cisgo zuciyarmu daga saɓon Allah, mu ɗora ta a inda Allah yake so yadda da shi. Kuma ka sani ɗan uwa musulmi, babu abin da zai taimake ka a gaban Allah sai ka je ma Allah da zuciya tsarkakkiya mai kyau, domin shine babban makasudin abin da Allah zai kalla a cikin al'amuranka. Babu ko abin da zai taimake ka ka je gaban Allah cikin aminci da yardan Allah har sai idan ka samu kyakkyawan cikawa a nan gidan duniya. Dole sai ka yi ƙarshe mai kyau ɗan uwa musulmi. Wannan ƙarshe mai kyau ɗin kuwa, wannan kyakkyawan ƙarshen kuwa, ɗan uwana kakka yaudari kanka kai tsammanin cewa aiki ne na rana ɗaya kawai da zaka samu ka wuce. A'a, aiki ne da zaka rinƙa yi na yau da gobe, wurin ganin ka yi ƙoƙari ka bi Allah cikin ɗa'a, ka yi ƙoƙari ka nisanci zunubai, kana riƙo da duk abin da Allah da manzansa suka kira a kai. To wannan shi ke tattaruwa ya taimake ka zuwa ga kyakkyawan ƙarshe. Kana yawaita addu'a, kana samun wata ibada da ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na bid'a ba, ka riƙe ta, ka rungume ta, ka ƙanƙame ta har sai ran da numfashinka na ƙarshe ya fita a gidan duniya. Wallahi da haka ake samun kyakkyawan ƙarshe. Wannan dalili ne. A wannan ɓangare zan so in kawo mana misali da jan hankali zuwa ga wani al'amari mai ratsa zuciyar mutumin ƙwarai, mai kwaɗaitar da wanda yake kan ɗa'a ya dage, mai tsoratar da wanda yake bisa saɓon Allah ya gaya zai kuɓutar da kansa. Na ji da kunnina karatun ɗaya daga cikin manyan malamai na ƙasar Saudiya, Sheikh Nabil Al-Audi. Wallahi na ji daga cikin wani darasi da ya mai suna ƙisasun minal waqi'a, wato labarurruka na wasu abubuwa da suka faru, wanda wannan babban malami yake cewa wasu daga ciki ya karanta ne, wasu daga ciki a gaban shi suka faru, wasu daga ciki an faɗa mishi ne ya ji daga waɗanda ya aminta da su. Daga cikin misalan da yake kawowa na waɗanda suka faru a gaban shi ya gani shi da idansa, yake faɗin cewa akwai yana da aboki, wannan abokin nasa likita ne, likita ne amma mahaddacin Alƙur'ani, likita ne amma malami ne, wanda wannan ƙalubale ne ga waɗanda suke karatun boko a cikin mu sai ƙoƙarin haɗawa da addini domin samun rahaman duniya da lahira. Ya ce wannan likitan ya kira shi a waya, yake cewa da shi akwai wata tsohuwa an kawo ta nan asibiti, shi ke kula da ita. Wannan mata tana cikin rashin lafiya mai tsanani, don haka in yana da hali ya zo. Da ya zo a matsayinsa na abokinsa, ya ce da shi, ni a duk lokacin da na ga alamu na cewa mutum ba zai tashi ba, rayuwarsa ta zo ƙarshe, nakan yi ƙoƙari in laƙana mishi kalmar shahada, wanda abin da ya kamata likitocinmu na musulunci su rinƙa yi kenan. Ya ce idan na kula da cewa ba zai iya furuci da kalmar shahada ba, ya ce sai in rinƙa karanta masa Alƙur'ani, wanda fata na shine ko mala'ikun rahama sa sauka a lokacin fitar ransa. Allahu akbar.
Sheikh Nabil Al-Audi ya ce da wannan bawan Allah ya kira ni, ya ce ga wata tsohuwa da nake kula da ita a asibiti, amma ina fahimtar da yiwuwa ta tsawar da zai wahala ta tsawon rai a bisa hasashe na ɗan adamtaka, amma rayuwa na Allah ne. Ya ce ba ta iya numfashi yadda ya kamata, zuciyanta bai harbawa sosai yadda ake so. Ya ce abu na biyu kuma an sa mata oxygen, ma'ana abin jan numfashi. Ya ce mun ka gani. Suna zuwa sai ya ce shi yanzu a fahimtansu shine su yi mata karatu alƙur'ani kafin ya ɗau wasu matakai na likitanci. Shi likitan da kanshi yana karanta mata alƙur'ani, ya ce wallahi sai zuciyanta ya fara harbawa da sauri har ya kai asalin yadda likitoci suke buƙata na lafiya. Ya ce numfashin da ba ta iya yi sai numfashin ya fara hayowa yana dawowa. Sai ya ce da shi Malam Nabil Al-Audi, ka ci gaba da karanta alƙur'ani, ni kuma bari in ɗauki matakan da ya dace tun da an samu ci gaba na lafiyanta. Ya ce wallahi yana karanta alƙur'anin har sai da aka kai matakin da numfashinta ya dawo, zuciyanta na harbawa yadda ya kamata, amma idanta a rufe ba ta buɗe ido balle ta magana. Ya ce ban gushe ba ina karanta mata littafin Allah har sai da me ta buɗe idanta ta kalle ni, dattijuwa ce, ta ce da ni la ilaha illallah, sai ta rufe ido sai ta koma ta mutu. Allahu akbar. Allah ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa kalmar mu na ƙarshe a gidan duniya ta zamto kalmar shahada don tsarkin sunayenka. Sheikh Nabil Al-Audi ya ce wallahi da shi da likitan nan sun yi kuka mai tsanani, amma mijinta tsoho da yake tare da su a tsaye ce shi bai ga ƙwalla idansa ba. Ya juya ya kalli wannan mijin yake cewa da shi menene alaƙanka da ita? Ya ce iyali na ce. Ya ce ina gama ka da girman Allah ka faɗa mun ɗabi'unta, domin na yi imani da Allah ba zai ba kowane irin mutum irin wannan ƙarshe ba sai wanda ya yarda da shi. Sai ya ce tsakani da Allah ni ina baƙin cikin rabuwa da ita ne, amma ban yi mamaki don Allah ya mata wannan ƙarshen ba. Allahu akbar. ‘Yan uwa musulmi, matso ka ji abin da take. Yake cewa iyalina ne, yanzu shekaranta 52 da haihuwa, shekaranta 35 muna gidan aure da ita. Ya ce ban taɓa ganin wani dare wanda bata tashi ta yi sallan nafila a ciki ba, sai dai idan a wannan daren ba ta cikin tsarki. Ya ce amma komin ƙarancin lokaci da ƙarancin abu, ya ce sai ta samu wani lokaci da bata cutar da ni a cikinsa ba, ta yi nafila ko da raka'a biyu ne. Ya ce don haka ban yi mamakin da Allah ya mata wannan kyakkyawan ƙarshe ba. To ashe ɗan uwa musulmi, wannan kyakkyawan ƙarshe abin nema ne, kuma abin nema ne kafin ranar zuwan shi. Wannan ɗaya ne daga cikin misalai waɗanda nake ganin duba da lokacin da yake hararowa yana matsowa ya kamata mu ɗauka. A mai muhimmanci dai, musulunci ya kare ma mutum musulmi mutuncinsa yana raye, kuma ga hadisi ya nuna mana kar mu rinka zagin matattu ko da bayan mutuwansu ne. A wata ruwayar na Imamun Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi la tadhkuru amwatakum illa bi khairin, kar ku ambaci waɗanda suka mutu daga cikin ku matukan musulmai ne, sai dai idan alkhairi ne za ku faɗa game da su. To ashe da wannan za mu gane cewa daga cikin laifuffuka na zunubai da harshe ke kai ɗan adam ya aikata, akwai zagin mutumin da ya riga ya mutu, musamman idan wannan zagin zai kai ga cutar da 'yan uwan shi rayayyu waɗanda kila ma zunubin da shi ya aikata bai shafe su ba. Kuma ɗan uwa musulmi ka sani, duk lokacin fa da kake zagin wani to kai tsarkake kanka kake yi kenan, wanda kuma Allah ya hane mu akan yin haka. Allah nake roƙo da sunan shi kyawawa da waɗannan abubuwa da muke karantawa, kada Allah ya sa su zama hujja ne akan mu yan uwa musulmi. Allah ta'ala ya ba mu ikon tunani da hangen nesa, mu haska mu fahimci waɗannan al'amura, mu iya gyara su tun kafin ranar da gyara kuma ba zai yiwu ba. Ina ganin zan taƙaita a nan.
Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ni da ku ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Abinda na faɗa ya zamto kuskure ne, ina roƙo Allah ya yafe mun, ya gafarta mun ni da ku. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين